Babu gudu, babu ja da baya. To yanzu ta ƙara ƙarfafa akan babu karaya, inda na tuma akan wannan gaba zan sauka akan abin da ya danganci mu'amalar siyasa a halin yanzu.
Ma'ana kenan nan ba da jimawa ba za a ga Abubakar Malami ya je ya sai fom na tsayawa takarar gwamna.
Gadan-gadan da yarda Allah.
Ya za a yi takarar nan misali a yayin da kake tsare, na kusa da kai na hannun dama ka sun barka sun koma wata jam'iyyar?
Kila kallon da kake yi kallon fitar mutum ɗaya ko biyu. Ban san ko ka waiwaya dama ka ga dubbai ba. Wani zai yi bari bisa ga aƙida, wani zai bari bisa ga kwaɗayi, wani kuma zai bari bisa ga tunani irin na tsinkan ruwan fako. Su yi tunanin da cewa ainihin inda sun ka bari kamar inda za su je ya fi shi, sai su je su ga ba haka ba ne. Tsarewa da aka yi a EFCC na tsawon lokaci, tsarewa wadda aka yi a gidan kurkuku na Kuje na tsawon lokaci, da kuma wadda aka yi a ɓangaren da ke da nasaba da DSS na tsawon lokaci, waɗannan duk kaddara ce ta rayuwa da Allah ya rubuto kuma mun miƙa wuya a gare ta. Amma dai abin da ya danganci ka ba kawunan mu kariya daga zargi mara tushe balle makama da muke zargi ake yi dangane da abin da ya danganci waɗannan al'amura, to ba shakka za mu tsaya tsayin daka na ganin da cewa mun kare kawunan mu. An keta haddina ta huskar fasa gidaje na a yayin da ba a bani dama ta kasance da ofisoshi na da wuraren fasa gidaje na da ofisoshi na da wuraren shari'a da wuraren sana'o'i na a yayin da ba a bani dama ta kasancewa a round ba, wato ta halartar wannan bincike. Duka waɗannan gidajen nawa da masana'antuna da offices ɗina, wuri guda aka bani dama na halarta na kasance. Saboda haka ga tsari na doka, abin da doka ta sharɗanta in kasance a round, abin da doka ta sharɗanta, abin da aka yi, in bincike waɗanda za su shiga, in bincike su, in tabbatar da cewa ga abin da sun ka ɗauko, ga abin da sun ka fito.
To daga abin da ya faru da kai ɗin nan misali, akwai wasu manufofi ko wasu tsare-tsare da kai a lokacin da kake ministan shari'a da yanzu da ka shiga cikin wannan yanayi kai da na sanin ina ma da baka ɗauki waɗansu misali wasu shari'o'i da wasu mutane da aka tsare ba, ina ma da ba a yi haka ba misali?
Ba ni da na sani akan matakan da na ɗauka ta fuskar mu'amalolin shari'a da kuma ainihin mu'amalolin gudanarwa a lokacin da nake minista.
Bayan shafe kusan kwanaki 100 a hannun hukumomin Najeriya, a ƙarshe tsohon ministan shari'a na Najeriya Abubakar Malami, babban lauya na Najeriya, ya samu fitowa daga wato inda hukumomin Najeriya suka tsare shi bisa zarge-zarge daban-daban. Wato za mu kasance tare da shi, za mu ji yadda ya kalli waɗannan zarge-zarge da irin abubuwan da suka faru da ma dai alƙiblar da za ta kasance ta siyasarsa a nan gaba. Ranka daɗe, barka da kasancewa tare da mu.
Barka dai Alhaji Naziru, ya gida, ya iyali, ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Kwanaki 98 kai a hannun hukumomin Najeriya, abin da aka fara shi da alamar gayyata ka je ka bayar da bayani sai kuma ya zama wato wani abu daban. Ya ka kalli duk abubuwan nan da suka faru?
To a matsayin mutum wanda ya samu kanshi a cikin mu'amaloli na siyasa, kuma mutum wanda Allah da ikon shi ya kawo masa ɗaukaka ta shugabanci irin na al'umma. Mu'amala ta rayuwa, duk wanda ya yi cinikin rariya ga al'ada ya san tana zubar da ruwa. Ba yadda za a yi ka yi shugabanci ko ka riƙe kujera ta hukuma ko ta gwamnati ko kuma ta minista tsawon shekara 8 ka yi tunanin da cewa ainihin wani abu ba zai biyo baya ba ta fuskar bincike idan buƙata ta kama. Amma abu mafi a'ala shine mun tarbiyyantu akan tsari na demokradiyya, komai za a yi ya kamata a yi shi akan tsari da doka ta tanadar. Saboda haka na rungumi wannan a matsayin ƙaddarar da ke da nasaba da shugabanci, ƙaddara wadda ke da nasaba da mu'amaloli na shugabanci da mulki da kuma al'ada ta siyasa. Saboda haka an gayyata, a sanadiyya ta gayyata ainihin buƙata ta ainihin bincike ta kama kuma an yi bincike. A matsayinmu na shugabanni kuma mun ba da haɗin kai ta fuskar bincike, kuma a sanadiyyar bincike abu mafi a'ala an kai mu'amalolin nan kotu. Zargi wanda ya biyo akan abin da ya danganci mu'amalar da ke da nasaba da ainihin hada-hada irin ta kuɗi, wato tunani na money laundering ko kuma aikata laifi wanda ke da nasaba da ainihin matsalolin da ke da nasaba da gudanarwa a ofis da kuma yin mundahana, an gabatar da su a kotu. Mu kuma mun ɗauki matakai na ainihin yin kyakkyawan shiri na ba kawunan mu kariya.
Abin da ya danganci tsarewa da aka yi a EFCC na tsawon lokaci, tsarewa wadda aka yi a gidan kurkuku na Kuje na tsawon lokaci, da kuma wadda aka yi a ɓangaren da ke da nasaba da DSS na tsawon lokaci, waɗannan duk kaddara ce ta rayuwa da Allah ya rubuto, kuma mun miƙa wuya a gare ta. Amma dai abin da ya danganci ka ba kawunan mu kariya daga zargi mara tushe balle makama da muke zargi ake yi dangane da abin da ya danganci waɗannan al'amura, to ba shakka za mu tsaya tsayin daka na ganin da cewa mun kare kawunan mu. Amma dai muna wa Allah godiya akan cewa ainihin ya ba da dama ta a gabatar da zarge-zarge a kotu, ya kuma ba mu dama ta yin kyakkyawan shiri na kariyar kawunanmu. Shine gaskiya al'amari.
To a tun lokacin da aka fara wannan gayyata da yadda aka yi ta wato musaya a hannun jami'an tsaron Najeriya, 'yan Najeriya ciki da waje sun ta magana, wasu sun ta goyon bayan ka, wasu kuma suna nuna cewa dama abin da kuka yi a baya ne ya zo ya faru. Kamar me za ka shaida wa 'yan Najeriya da irin duk abubuwan da ka ji suka yi a madadinka da kuma waɗanda dai suke bayyana wasu ra'ayoyi na daban?
To, 'yan Najeriya da yawa sun yi zargin cewa akwai bita da kulli irin na siyasa, baka kuma kore musu irin nasu ra'ayi duba da inda aka fito. Kamar yadda ka sani, Abubakar Malami shine lauya ɗaya tilo, shine kuma ainihin Attorney General, wato ministan shari'a guda ke bantacce wanda ya tsaya tsayin daka na ganin da cewa ya hana tattalin arzikin Najeriya durƙushewa ta hanyar ganin cewa wani hukunci, wani ɗanyen hukunci na biyan dala Amerika biliyan 11.5 bai tabbata ba domin kawo ma Najeriya ɗauki. Idan Abubakar Malami ya kasance ainihin mai tunani da al'ada irin ta abin da ya danganci biyan buƙatar kai ko kuma cin hanci ko rashawa, idan zai ci hanci ko zai ci rashawa, irin wannan kes wanda ainihin gadadde ne, mun iske an yi hukunci a kan cewa gwamnatin tarayya ta biya wannan kuɗi. Irinsa ne za ka je ka ce a baka dala biliyan 2 ka soke domin ainihin ba ka da hannu akan hukuncin da an ka yi, ka gaje shi. Amma muka tashi tsaye tsayin daka, muka jajirce na ganin da cewa an kore wannan hukunci, Najeriya bata biya irin wannan kuɗi ba. To saboda haka a cikin irin wannan yanayi, 'yan Najeriya suna tunanin cewa duk abin da zai biyo ta huskar beli a hukumance ya zama ainihin an sa ainihin mutunci da mutuntawa a ciki. Saboda haka a ce wanda ainihin an yi recognizing din gudunmuwar shi a matsayin shi na ministan shari'a ta kare Najeriya daga durƙushewar tattalin arziki, ta hana zartar da hukuncin dala biliyan 11 da ɗigo, a ce an wayi gari beli ya zama lalura a gare shi. To 'yan Najeriya idan sun yi zargin cewa ainihin akwai bita da kullun siyasa, ba abin mamaki ba ne. Saboda haka gaskiya al'amari, 'yan Najeriya da yawa sun zo da zargi na cewa wanda aka ba lamba ta yabo ta CON, wanda ya kare Najeriya daga durƙushewa, wanda ya zama sanadi na ainihin ƙwato dukiyoyin Najeriya daga hannun Turawan Yamma, wanda aƙallan kusan dala biliyan 2 na dala Amerika, domin taimaka ma Najeriya domin hito na hito da cin hanci da rashawa, a waye gari a ce beli ya zama lalura a gare shi daga hukumomin da ke da nasaba da ainihin bincike a Najeriya, abin mamaki ne. Abin da kuma 'yan Najeriya suka kasance suna zargi kenan cewa akwai bita da kulli na siyasa. Musamman bita da kullin, zargin bita da kullin na siyasa ba zai rasa tushe ba bale makama, bisa la'akari da cewa Abubakar Malami ya gabar da wannan binciken ya ta'azzara da hana beli ɗin da takura ya biyo baya, ainihin ya kasance ya bar jam'iyya mai mulki ta jam'iyyar APC, ya kuma koma jam'iyyar adawa ta jam'iyyar ADC.
Za mu zo ɓangaren siyasa, amma a batun wannan zarge-zargen da aka yi maka, wasu suna cewa kamar irin manufofin da kuka yi lokacin da kake ministan shari'a, wanda ya taimaka yadda kai magana ɗin nan wurin ƙwato kuɗaɗe na rashawa da sauran irin abubuwa haka ɗin nan, wasu abubuwa da kai ne a lokacin ake ganin suka ja maka har aka samu hujjojin da aka yi amfani da su a kanka aka yi maka wannan abin da wato doka ta yi maka misali.
To ai idan gaskiya al'amari shine ala kulli halin cikin kowane irin yanayi ma'aunin ka ma'auni ne da ya kamata ya kasance na doka, ma'auni ne da ya danganta ya kamata ya kasance na adalci. Idan abin da aka yi adalci ne, to za ka ga cewa baka da wata damuwa. Amma ala kulli halin ba ina cewa kar a bincike ni ba ne, ba kuma ina cewa kar a kai ni a gaban kotu ba ne, kamar yadda muka binciki wasu, kamar yadda muka kai wasu kotu. Amma dai a cikin yanayi na bincike a mutunta, a cikin yanayi na shari'a a yi adalci. Saboda haka in abin da na aikata ta fuskar bincike adalci ne, to a yi shi. In rashin adalci ne shi kuma, to muna saurare.
Daga abin da gwamnatin Tinubu ko kuma aka yi maka akan gwamnati a ƙarƙashin gwamnatin Tinubu, domin ita gwamnatin Tinubu tana cewa ba ma ta san ma abin ma da aka yi maka ba, hukumomin yaƙi da rashawa ne da jami'an tsaro suka yi abin. To daga abin da ya faru da kai ɗin nan misali, akwai wasu manufofi ko wasu tsare-tsare da kai a lokacin da kake ministan shari'a da yanzu da ka shiga cikin wannan yanayi kai da na sanin ina ma da baka ɗauki waɗansu misali wasu shari'o'i da wasu mutane da aka tsare ba, ina ma da ba a yi haka ba misali?
Gaskiya lamari ba ni da na sani akan matakan da na ɗauka ta fuskar mu'amalolin shari'a da kuma ainihin mu'amalolin gudanarwa a lokacin da nake minista. To zan yi da na sani ne akan cewa na hana tattalin arzikin Najeriya rushewa ta hanyar ainihin hana turawan kanhunna da ke da nasaba da turawan yamma ainihin jan abin da ya kai dala Amerika biliyan 11.500 daga tattalin arzikin Najeriya, wanda zai iya jawo masa rushewa, ko a'a zan yi nadama ne game da abin da ya danganci hito na hito na ganin da cewa ainihin na kwato ma Najeriya kusan dala Amerika biliyan 2, waɗanda waɗannan kuɗaɗe su ne aka yi unhwani da su aka kammala hanyar da ta danganci Lagos Ibadan Expressway, su ne aka yi unhwani da su aka ainihin kammala Second Niger Bridge, su ne aka yi unhwani da su aka ƙarfafa ayyuka waɗanda suka danganci babban titin da ya haɗa Abuja da Kano. Waɗannan duba abubuwa ba ne na nadama. Haka kuma abin da danganci ƙarfafa dokoki da ainihin ƙarfafa dokokin da ke da nasaba da cin hanci da rashawa, irin dokoki da suke da nasaba da ita kanta hukumar EFCC da aka kafa da kuma ainihin NFIU da ire-iren makamantansu. Saboda haka abin da a gaskiya lamari ba ni da nadama ta alif, kuma ba ni da ainihin har ila yau nadama na cewa an kama ni bisa ga zargi wanda ke da nasaba ainihin da harkokin gudanarwa. Amma dai abin da nake cewa a cikin kowane yanayi daidai gwargwado a yanayin da muka gudanar da namu mulki, mun gabatar da adalci a matsayin ginshiki na abin da muke yi. Mun gabatar da ainihin sanin ya kamata a cikin wannan yanayi. Ba mu gina mu'amalar da ta danganci harkokin bincike da harkokin shari'a ba akan babi na bita da kulli. Saboda abin da muke sa rai a cikin wannan yanayi, to abin da za a yi, a yi shi akan babi na adalci, akan babi na da'a ga doka da kuma babi na sanin ya kamata.
To ba tare da mun shiga cikin wato tsimi cikin wato zarge-zargen da suke gaban kotu ba, domin babban lauyan Najeriya muke tare da shi kuma tsohon ministan shari'a, na san in ma za mu shiga zaka alamta cewa wannan yana cikin kotu. Amma idan ka kalli wato binciken da aka yi a gidajenka da zarge-zargen da aka gabatar a kanka da rashin wato bayar da beli ɗin nan yadda aka yi ta kai da kawowa misali, yaya za ka auna shi a ma'auni sikeli na yin shari'a da kuma yin bincike na adalci? Wannan abin da aka yi maka ya cika sharuɗa na babi na adalci na yin bincike da ya kamata a wannan aiki naku na lauya da ɓangaren shari'a da sauransu?
To ta huskar bincike, kamar yadda ka sani, a haƙƙi ne na hukumomin bincike su bincike, ba wanda zai hana su wannan dama. Amma kuma doka ta yi tanadi na cewa idan za ka binciki ainihin muhalli ko gidan mutum, ya zama ainihin yana nan aka yi, ya zama ainihin an ba shi dama na waɗanda za su shiga gidan shi su yi bincike, ya yi su ma ya bincike su ya tabbatar da cewa ba su shigo masa da baƙin abubuwa waɗanda za su iya zama lalura ta fuskar shari'a. To bincike wanda ya gudana dangane da abin da ya dangance ni da muhalli na, an gudanar da bincike na bai ɗaya, rana guda, lokaci guda a gidaje na da suka kasance a faɗin garin birnin Kebbi, jihar Kebbi, a jihar Kebbi, Najeriya, a gidaje na da masana'antu na da suka danganci Kano, A Kano, jihar Kano a Najeriya, da gidaje na waɗanda suka danganci Abuja da masana'antuna da ke Abuja. Babu yadda za a yi a matsayina na mahaluki in kasance waɗannan wurare wadda suka kai fiye da 10 a lokaci guda a cikin yanayi guda. Saboda haka abin da a gaskiya al'amari an keta haddina ta huskar fasa gidaje na a yayin da ba a bani dama ta kasance da ofisoshi na da wuraren fasa gidaje na da ofisoshi na da wuraren shari'a da wuraren sana'o'i na a yayin da ba a bani dama ta kasancewa a rawun ba, wato ta halartar wannan bincike. Duka waɗannan gidajen nawa da masana'antuna da offices ɗina wuri guda aka bani dama na halarta na kasance. Saboda haka ga tsari na doka, abin da doka ta sharɗanta in kasance a rawun, abin da doka ta sharɗanta, abin da aka yi, in bincike waɗanda za su shiga, in bincike su, in tabbatar da cewa ga abin da sun ka ɗauko, ga abin da suka fito. Duk wannan dama bata bayyana ba. Saboda haka abin da nake cewa, haƙƙi na 'yan Najeriya ne su yanke hukunci a cikin irin wannan yanayi, abin da an ka yi ya yi daidai, ya dace da doka ko bai dace da doka ba. So saboda haka ga tawa fahimta ina ganin akwai gyara game da irin tsarin da aka bi na abin da ya danganci ainihin bincike shi kanshi.
Magoya bayan ka a yayin da kake tsare a hannun hukumomin Najeriya, duk da waɗannan bincike kala-kala da shiga hannun jami'an tsaro daban-daban, sun ce ka kasance cikin kwarje, wato karsashi, gabanka baya faɗuwa, misali ka kasance mai cike da fatan alƙiblar ka ba za ta sauya ba gaba ɗaya. Menene ya baka damar tsayawa kan wannan alƙibla da kuma rashin faɗuwar gaba?
To ai ita gaskiya dokin ƙarfe ce, kuma ainihin ɗaɗin yuƙa baya kada gaban doki ga al'ada. Saboda haka idan ka yi imani da cewa kana akan turba ta gaskiya, ka kuma yi imani da cewa ainihin abin da kake yi kana yin sa ne fi sabilillahi domin tsayuwa akan tsari na demokradiyya, to ba abin da ya kamata ya ɗaga ma hankali ko ya karya ma zuciya. Shawar mu ita ce ainihin mu wanzar da mulki na demokradiyya a faɗin Najeriya. Shawar mu ita ce mu kawo ci gaban al'umma. Shawar mu ita ce mu ƙwaci al'umma daga abin da ya danganci halin da suke ciki, hali irin na rashin tsaro, hali irin na rashin ci gaba, hali irin na rashin aikin yi, hali irin na durƙusar da masana'antu da ainihin harkokin noma da ilimi. Saboda haka tun da shawar mu ita ce yin wannan kawo ci gaban al'umma, al'umma kuma sun yarda da mu akan wannan tsari. To ba mu wa kanmu adalci ba, ba mu kuma wa al'umma adalci ba, a waye gari a same mu da karayar zuciya akan manufa wadda take Allah ya yarda da ita, manzonsa ya yarda da ita.
La'akari da abubuwan da duk suka faru da kai, idan da za ka haɗu da shugaba Tinubu ko za ku yi ido da ido da shi misali, ba tare da ka yi maganar siyasa ba, me za ka gaya masa dangane da harkar shari'a da kuma harkar bincike na laifuka, me za ka ce masa?
An wuce gaba wadda ta danganci in ba da shawara a gwamnatin APC. Ina jam'iyyar ADC, shawarwari waɗanda zan bayar waɗanda ke ganin za su iya kawo ci gaban al'umma da ci gaban ƙasar Najeriya da kuma jiha ta jihar Kebbi, shawarwari ne ke ɓance a halin yanzu waɗanda wadda jam'iyyar da ke da haƙƙin su ita ce jam'iyyar ADC, kuma ita zan ba shawarwari ta wannan huska. Abin da ya danganci tattaunawa ta shugabanci ko tattaunawa ta abin da ke da nasaba da siyasa, na rufe wannan littafi ga duk wata jam'iyyar adawa a halin yanzu.
To amma ka yi magana ka ce dama ka yi zargin cewa siyasa ce ta sanya aka yi maka abin da ya faru ɗin nan. Misali yanzu da ka fito, za ka iya komawa jam'iyyar APC idan har da za a bi wasu matakai, tunda tsohuwar jam'iyyar ka ce a yi aiki tare, tunda dai yanzu kila an fara fahimtar juna?
Ai shawarar siyasa ga ɗan siyasa ba shawara ce ta ƙashin kanshi ba. Shawara ce ta al'umma. Al'umma ta kuma sun yi shawara kuma sun yanke shawara in yi jam'iyyar ADC, kuma na amince da su kuma na yi ta. Saboda haka ga yanzu wannan tunani wanda ya danganci wata jam'iyya ta daban bai ratsa zukatan al'umma ta ba, bale har in yi duba zuwa gare shi ko kuma in kawo wani tunani zuwa gare shi. Saboda haka ba tambaya ba ce wadda zan iya ansawa da sunan cewa ina iya yi.
Me al'umma ta suke so, me suka tsayu da shi, me za su ce, me za su amince da shi, shine abin da za a aikata a cikin kowane yanayi, a cikin kowane babi na mu'amalar rayuwata da kuma mu'amalar siyasata.
Yanzu bari mu shiga siyasar gadan-gadan. An ma riga an fitar da jadawalin zaɓe a yayin da kake a tsare a hannun hukumomin Najeriya. Ka sauya tunanin irin rawar da kake son ka taka a siyasar jihar Kebbi da ta Najeriya gaba ɗaya, misali da abin da ya faru da kai, akwai wani abu da ka sauya?
To, masu bibiya game da ainihin lafuzza na bayan fitowa ta ranar Litinin kenan, suna sane da cewa ainihin na faɗa, na ninita, na jaddada, kuma yanzu ina ƙara ikirari, ina ƙara tabbatarsuwa ga dukkan mai sauraro cewa mu'amala ta da ke da nasaba da siyasa inda an kai hito kamin ɗaukan matakai na tsare ni da kuma ɗaukan matakai na fito da ni, to siyasa ce wadda ta ginu akan babi na babu gudu, babu ja da baya. To yanzu ta ƙara ƙarfafa akan babu karaya, inda na tuma akan wannan gaba zan sauka akan abin da ya danganci mu'amalar siyasa a halin yanzu. Amma kamar yadda na faɗa, na ƙara ninitawa, mu'amalar siyasa ta da kuma mu'amalar abokan siyasa ta mu'amala ce ta tarayya, ba mu'amala ba ce ta keɓanta, wadda ta keɓanta gare ni. Saboda haka shawarar da ke da nasaba da siyasa shawarar al'umma ta ce waɗanda muke aiki na mu'amalar siyasa tare. Sun yanke hukuncin a yi jam'iyyar ADC, na yarda na amince. Sun tsayu akan jam'iyyar ADC, mun tsayu a kanta. Sun tsayu akan babi na babu gudu, babu magana gudu gare mu. Sun tsayu akan babi na babu ja da baya, babu ja da baya gare mu. Sun tsayu akan mu'amala da kuma amincewa akan cewa ba karaya, to kuma babu karaya tare da mu da yarda Allah.
Ma'ana kenan nan ba da jimawa ba za a ga Abubakar Malami ya je ya sai fom na tsayawa takarar gwamna, tunda takarar gwamna aka ce da misali kake son ka tsaya.
Gadan-gadan da yarda Allah.
Ya za a yi takarar nan misali a yayin da kake tsare, na kusa da kai na hannun damar ka sun barka sun koma wata jam'iyyar saboda watakila sun fahimci cewa APC a jihar Kebbi, Dr. Nasiru Kauran Gwandu, adalcin da yake da irin salon shugabancinsa shine ya fi dacewa abin nan haka. Misali kai kuma yanzu ka fito ka ce za dai ka ci gaba da wannan abu ba ma tare da waɗancan abokan aikin naka ba ma da 'yan uwa.
Kila kallon da kake yi kallon fitar mutum ɗaya ko biyu, ban san ko ka waiwaya dama ka ga dubbai ba, ka waiwaya hagu ka ga miliyoyi waɗanda su ka kasance sun ƙara jaddada imanin su kan abin da mun ka tsayu a gare shi. A wani lokacin da mutum ɗaya ke bari ko a lokacin da mutum biyu ke yi, mutum miliyan ko fiye ainihin sun ba da gudunmuwa, sun amince, sun jajirce, sun kuma ƙarfafa muna gwiwa akan cewa muna akan turba ta gaskiya, akan turba ta ci gaba, akan turba ta kuma kawo ci gaban al'ummar jihar Kebbi. Saboda haka abubuwan da ke faruwa ba abubuwa ba ne waɗanda suka danganci wucewar ko kuma kaucewar mutum ɗaya. A'a, abubuwa ne na ƙarfafa gwiwa a sanadiyyar shigowar mutum 1000, shigowar mutum miliyan ko fiye da haka.
Amma abin da wasu suke cewa shine idan har waɗanda suke kusa da kai sun barka, har ma da wasu 'yan uwa ma da ake cewa 'yan uwanka ne na jini haka a siyasance sun baka misali, ta yaya za a yi ka iya wato convincing ko kuma shawo kan sauran mutanen jihar Kebbi su yadda cewa lallai wannan tafiya taku tana da ingancin da ya kamata duk wani ɗan jihar Kebbi ya bi ta?
Duba da miliyoyi sun bi mu, duba da cewa waɗanda kake zargin da cewa sun bari da yawansu suna dawowa akan babi na afwajan afwajan. Ban san ko ka kiyaye da wannan ba.
Amma me yasa kake ganin suka barka?
A to, mu'amalar da ke da nasaba da siyasa abubuwa yawa gare su. Wani zai yi bari bisa ga aƙida, wani zai bari bisa ga kwaɗayi, wani kuma zai bari bisa ga tunani irin na tsinkan ruwan fako. Su yi tunanin da cewa ainihin inda sun ka bari kamar inda za su je ya fi shi, sai su je su ga ba haka ba ne. So saboda haka abin da a gaskiya al'amari, da yawa daga cikin ainihin al'umma gaskiya ana samun wayewar gari, gaskiya tana ƙara bayyana. Abin a gaskiya al'amari, da yawa daga cikinsu waɗanda suka bari, in har sun bari, waɗanda kake zargin sun bari, sun bari ne bisa ga babi na duhun kai, amma ba su iya sanin cewa meye dama meye hagu, sai sun dibi hannun dama sun dibi hannun hagu.
Kuma sun samu dama ta dibin hannun dama, sun kuma samu dama ta dibin hannun hagu, amma daga ƙarshe kuma sun yi abin da ake kira ƙiyamun laili ta huskar dawowa akan abin da suka bari. Su kuma da yawa waɗanda ainihin a can tsaye suna kallo a bayan fage, dubbansu, miliyoyinsu sun yi imani da cewa ainihin wannan da ake zargi da tunanin da cewa ainihin a bari shine abin biya, shine abin yarda, shine abin aminci, shine ainihin shugaba wanda ya kamata a yi ainihin a riƙa a matsayin jagora, shine shugaba wanda ya kamata a yi tarayya da shi ta fuskar mu'amalolin aiki da siyasa. Kuma alhamdulillahi suna shigowa afuwajan afuwajan, ba ji ba gani.
A cikin kwanaki 88 da kai a tsare a hannun hukumomin Najeriya, waɗanne irin sabbin abubuwa ne da ka ji labarin sun faru a jihar Kebbi da idan har Allah ya baka dama ka zama gwamnan jihar Kebbi, babu shakka za ka sauya su?
To kwanukan dai ina jin kwana 99 ne ake buga lissahi, ba 80 da wani abu ba, haka ne, ina jin kwana 99 ne. Amma ala kulli halin a cikin waɗannan kwanuka 99, mafi yawan abubuwan da na fito na tarar su ne ta'azzara game da abubuwan da suka danganci tsaro. Jihar Kebbi ta ƙara munana, ta ƙara zurfafa akan abin da ya danganci rashin tsaro. Wanda na samu labarin cewa ainihin har cikin ƙwaryar state capital, wato ina nufin ita garin kanta birnin Kebbi da ake headquarter, an kasance ana ɗaukan mutane ta fuskar tsaro. Adadin mutane waɗanda kuma suka rasa rayukansu Allah ne iya masani bisa ga ƙididdigar da aka nuna min bayan fitowa. Saboda haka na fahimci cewa ta fuskar tsaro dai ba a samu ci gaba na alif. Ta fuskar abin da ya danganci abubuwa na ci gaban al'umma, kan abin da ya danganci manyan ayyuka na fita kunya, ban samu labarin aiki guda ba tilo wanda aka ce gashi bakon sabon aiki ne wanda ainihin gwamnatin jihar Kebbi ta zo da shi, wanda zai sa ainihin zuciyar al'ummar jihar Kebbi ta kasance ta natsu cikin kwanciyar hankali da lumana. Abu mafi a'ala, kamar da ka sani, a ƙididdigar da ake yi ta abin da ya danganci kuɗaɗen da ainihin gwamnatin jihar Kebbi ta karɓa. Ana magana kusanci na trillions, ba wai billions ba, amma kuma an waye gari babu ainihin baƙo aiki na fita kunya na alif, sai dai fenti-fenti.
Cikin duk waɗannan abubuwan da suka faru kake zargin sun faru a jihar Kebbi, waɗanne irin abubuwa ne suka fi tada maka hankali ko kuma kake ganin cewa lallai waɗannan su ne muhimman matsalolin jihar Kebbi?
To, na farko dai dole in wa mutanen jihar Kebbi jaje akan ainihin miyagun abubuwa da ke da nasaba da tsaro waɗanda suka haddasu. Ka kasance shaida na cewa an kwashe ɗalibai a wata makaranta a garin Maga. Ka kasance shaida akan cewa an shiga masallaci an harbi mutane a Daɗin Kowa. Ainihin an jikkita wasu, wasu sun rasa rayukansu. Ka kasance shaida akan cewa an kai ma ainihin jami'an tsaro hari a wurare irin su Ilo, a wurare irin su Kamba, a wurare irin ɓangaren Arewa. Duka waɗannan sun zo da salwantar rayuka da tashin hankali mai muni tsakankanin al'umma. Ka san da cewa an kai farmaki a kasuwa a ainihin garin Bunza a wata gaba. Saboda ka idan dai kana magana ta abin da ya danganci tsaro, ba ka da hujja ta ainihin kawo tunani na cewa an samu ci gaba. In dai ma ci gaba ne, to sai dai irin na mai gina rijiya wanda yana ƙara zurfin rijiya yana ƙara yi ƙasa. Amma babu wani ci gaba ta huska abin da danganci mu'amaloli na tsaro. Har ila yau idan ka waiwayi abin da ya danganci welfare, wato ina nuhin ainihin ci gaban al'umma da walwalarsu. Ba kai shaida ne akan matakin da aka ce gwamnatin jihar Kebbi ta ɗauka akan wani malami da ya koken cewa an ba shi sa'i guda na wato Abdul Jalal Kamba, wanda ya da'awa cewa a matsayi ne na malami abin da aka bashi sa'i guda aka bashi na masara, sa'i guda na gero a matsayin gudunmuwa da ke da nasaba da ainihin azumin watan Ramadan.
Shi wannan batun malamin makarantar nan, wasu za su ce magana ce ta ƙaramar hukumar Dandi, ba wai ita gwamnatin jihar Kebbi ba. Kuma dama a martanin da gwamnatin jihar Kebbi ta fitar ta yi zargin ku 'yan adawa ku ne kuke nema ku siyasantar da wannan abu a raɓe da cewa abin da aka bayar misali babu yawa, domin ku ɓata sunan gwamnatin jiha wadda take ƙoƙarin kyautatawa talakawa.
To in akwai siyasa game da harkar da ta danganci walwalar al'umma ko kuma abin da ya danganci taimaka musu ta kore yunwa da abubuwa makamantansu, to akwai siyasa ta fuskar matsalar tsaro wadda ta zama sanadi na kwashe 'yan makaranta kusan 200 a Maga, ko akwai siyasa game da mu'amalar ta danganci tsaro wadda ta zama sanadi na kashe mutane a masallaci, ko akwai ta a Kamba, ko akwai ta a garin Birnin Kebbi wadda ta zama sanadi na kashe magidanci a je da matar shi da 'ya'yan shi, ko akwai siyasa a sanadiyar rasa rayuka da kuma ainihin wuraren aiki na hukumomin tsaro wadda kamar misali duba da abin da ya faru a garuruwa irin su Ilo da ainihin wurare da ke da nasaba da arewa da karamar hukumar arewa. Saboda haka ba magana ba ce wadda ke da nasaba da siyasa. A'a, magana ce wadda ta ke da nasaba da kasawa ƙarara ta kowane ɓangare. Kasawa ta ɓangaren tsaro, kasawa ta ɓangaren hada-hada al'umma, kasawa ta abin da ke da nasaba da ainihin kawo ci gaba mai amfani, aikin yi, kwanciyar hankali da limana da lafiya a faɗin jihar Kebbi.
Abin da ya faru da kai ɗin nan, kana ganin magoya bayan ka karuwa suka yi ko kuwa a wurin talakawa, misali an yi nasarar kamar yadda kuke zargin cewa an ɓata maka suna, mutane sun gane cewa eh to ga yadda kake, misali sun rabu da siyasar ka?
To goyon baya dai bayyane yake ta huskar addu'o'i da mutane suka kasance suna yi da kuma karɓuwar addu'a da Allah Subhanahu wataala ya bayyana cewa ta karɓu. Mutane suna zuwa afwajan afwajan kamar yadda ka lura a kowane irin mataki da ke da nasaba na siyasa a jihar Kebbi. Kana ganin mutane a matsayinsu na SS masu riƙe da kujeru irin gwamnati sun baro gwamnati sun zo a sun rungumi tahiya irin tamu. Kana ganin mutane waɗanda ke riƙe da kujeru a mataki na tarayya sun baro gwamnati sun zo sun rungumi wannan tafiya. Saboda haka ala kulli halin, in ma'aunin ka ma'aunin addu'a ne, bayyane take mutanen jihar Kebbi sun yi dango, sun ainihin ababi na tarayya, ababi na jama'a, ababi na zamantakewa, sun kawo ɗauki ta huskar abin da ya danganci addu'a zuwa gare mu bisa la'akari da ainihin wannan abu da suke ganin da cewa an yi ba daidai ba. Saboda haka ko in ma'auninka ta huskar addu'a ce, an samu ƙarin addu'a fiye da kake zato. In ma'auninka na dibin yawan jama'a ne, an samu mutane afuwajan afuwajan waɗanda sun ka zo sun ka nuna tarayya da mu ta huskar mu'amalolin da ke da nasaba da siyasa.
Menene ke gaban ka yanzu a gaban me mutanen jihar Kebbi za su yi tsammani su gani daga gare ka a siyasance?
Rungumar siyasar gadan-gadan a kan babi na babu gudu, a kan babi na babu karaya, a kan babi na babu ja da baya.
To kamar a ƙarshe, menene saƙonka ga jama'ar Najeriya?
To wallahi game da jama'ar Najeriya gaba ɗaya kan cokaf, sako na gaisuwa ce ta musamman. Kamar yadda ka kasance kana gani a lokacin da na kasance ina kurkuku, manyan mutane a faɗin Najeriya daga kowane ɓangare na arewacin Najeriya da kuma na kudancin Najeriya sun kai min ziyara ta nuna alhini da jaje. Daga cikin waɗanda suka tura manyan saƙuna a kahohi na yaɗa labarai, kamar da ka sani, akwai su tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, su tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i, su ainihin Sanata Aminu Waziri Tambuwal, su Kashim Imam, su His Excellency Rotimi Amaechi, dukkansu sun ainihin ɗauki matakai manya na ganin da cewa ainihin sun yi jaje a cikin wannan. Ba su kenan ba, har da shugaban jam'iyyar ADC, ainihin Sanata David Mark, da kuma Bolaji Abdullahi wanda yake shine ainihin kakakin ita kanta jam'iyyar ta ADC, sun yi ta kai kawo na rubuce-rubuce da makamantansu. A kuma can gida, magana da ta danganci addu'a, ban san karamar hukuma ta faɗin jihar Kebbi ba wadda ba a yi gangami na addu'a ba domin ainihin nuna ainihin roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya yaye damuwa wadda ke tattare da waɗannan matakai da aka ɗauka. Su 'yan social media uwa uba, kamar yadda ka gani, musamman samari matasa sun hito ba ji ba gani suna bayyanar da matsayinsu, musamman idan kai la'akari da mutane irin su Muktar, irin su Runi, irin su Ɗan Baturiya da makamantansu da su Lamari, dukkansu 'yan social media ne, ba da irin su Dr. ainihin Abdulrahman Sahihi da su Muhammad Al-Amin da makamantansu. Ba wai waɗannan na ambata, amma Abin da ya danganci gudunmuwa ta huskar social media ita kanta ba karama ba ce. Har ila yau malamai a faɗin jihar Kebbi da sarakuna duk sun yi gangami na addu'a, da kuma ADC elders irin su Alhaji Shehu Sambawa, irin su Alhaji Abubakar Idris Odu, irin su Ibrahim Manzo, irin su Alhaji Basiru Koko da makamantansu. Dukkansu ina godiya game da gagarumar gudunmuwa. Mafi yawan al'umma waɗanda sun ka bada gudunmuwa ta huskar addu'a da makamantansu, waɗannan da na ambata ba su kai kashi 10 cikin 100 nasu ba. Amma ala kulli halin ba na rena ba ne, sai dai ajizanci na ɗan adam da kuma yanayi na lokaci ba zai bani kyakkyawar dama na in ambace su bayyane ba. Amma da yawan su zan rubuta musu takardu na godiya na musamman. Ala kulli halin dai ina son in rufe wannan hirar da bayyana saƙona na godiya ga malamai, godiya ga masoya, godiya ga 'yan jihar Kebbi baki ɗaya, masoya da akasinsu, 'yan siyasan mu ta jam'iyyar ADC da saɓaninsu. Amma dai abin da ya danganci addu'a, goyon baya, alhini da jaje ya wanzu ta kowane ɓangare a faɗin jihar Kebbi. Kuma ina wa al'umma godiya, ina kuma sa roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya hidda mu kunyar juna akan abin da ya danganci wannan tarayya ta soyayya, wannan tarayya ta siyasa.
To muna godiya sosai da ka kasance tare da mu a tsawon wannan lokaci.
Na gode ƙwarai, na godiya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.